Assalamu alaikum. Ɗan uwa, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan bidiyo, inda zan ansa tambaya da wata ta yi akan cewa idan ta yi breast cup, side breast cup, sai ta ga sai an haɗa daga gefe guda ya guda girma, ko gefe guda ya sama guda ya ƙasa, ko dai irin matsalolin nan. Sannan kuma wata ta yi tambaya akan ya ake yanka wuya na gefe. So yanzu dai Allah ya so duk zan haɗa wa'annan amsa tambayar cikin wannan bidiyo kuma wajen wannan yanka. Yanzu dai misali ga shi na yanka breast cup, na riga na sa masa breast part ɗinsa, ga kuma na side side ɗin su ma ga su na sa musu breast part ɗinsu. So abin da yake haifar da matsala idan an ga ɗinki a ga guda ya guda girma ko guda ƙasa guda ya sama, wannan matsala ce daga wajen ɗinkawa. Kun ga yanzu gashi na yanka su daidai farko, na yanka su daidai, ba wanda ya fi wani. So amma kuma idan an haɗa sai kuma a je a ga ai guda ya yi sama, guda ya yi ƙasa. To da farko idan an yanka breast cup, wani lokaci wajen manna breast part, ƙila yadin da aka yi amfani da shi ko atamfa, ƙila idan ta ji zahi tana ɗan buɗawa, ɗan shaking. To kila maybe wajen manna breast part ɗin an samu matsala, kila yadin ya ɗan ƙara girma ko ya ƙara. Sometimes kuma ana samun irin wannan matsala wajen yaduka masu shaking, material mai roba cikinsa ko atamfa mai roba cikinta mai ɗan shaking haka. Sometimes an fi samun irin matsala a wannan waje. Sai kuma matsala ta biyu wajen ɗinkawa. Idan kila telanki ba ta da haƙuri masu kyau, ba ta jan ɗinki yadda ya kamata, so sai ta je ta kama jan na ƙasa da yawa, su din tafiya su zama da cewa ba su tafiya tare da na sama. Sai ya zama da cewa yanzu misali idan an ka ɗinka wanga daga sama, kila na ƙasa ya ja, sai shi kuma wanga a zo a ɗinka shi daga ƙasa, shi kuma bai ja ba. Kun ga duk za a samu wannan matsala ta shi wannan juyewar. To yanzu dai yadda za a yi a gyara wannan matsala shine idan an manna breast part ko yaushe sai a saita waɗannan guda biyu ɗin a gani shin sun yi daidai, babu wanda ya wani. Idan wani ya yi wani sai a gyara. Kuma kamar irin misali wanga gashi ya hito kaɗan saboda an amsa abin, sai a ɗan saita. Idan aka gyara su sun koma daidai. Shi ma wanga a ɗauko sa shi ma a lanƙwasa shi kamar haka, a lanƙwasa shi kamar haka, shi ma a duba a gani babu inda ya ko ina tsawo, ko ina ya daidai, ko ina ya daidai, sai a juya, sai a to da an ga in ya daidai, in kuma ga wani waje ɗan juye ko ɗan gyara, sai a yanke. So yanzu kamar in manna, kamar in sa waɗannan abubuwan, zan yanka wuya a gani. Kamar yadda nace zan yi bayani na wuyan gefe. To yanzu wannan ita ga ɗinki ba wuyan gefe zai mata ba, zan mata wuya ne mai abin nan, mai round round, mai circle circle shi zai mata. Yanzu misali kun ga waɗannan ga sunan wayoyi guda biyu, duk da yake mu ana ganin cewa mun ƙware, amma muna amfani da waɗannan abubuwan ga su kala kala, wuya ne. Kun ga wannan wuya ne. Sometimes kuna ganin ina yin wuya mai wani zero zero haka. So da na yanka guda yayi daidai, to zan yi amfani da shi in samu kwali mai ƙarfi ko irin wannan, sai in yanka shi in aje. Na tashi yanka wuya, na tashi azawa, kawai zan aza sai in yanka wuya. Ga shi ma wannan wuya ne, shi ma wannan wuya ne mai gefe, shi na da standard, shi na da wani layi. Sometimes za ku ga wani wuya, sometimes za ku ga wani wuya gashi an yi masa nan gefe haka, amma nan sai ya yi wani layi haka, ya yi layi cikin ya ɗan har irin wannan wuyan da muku bayani. So wannan shine wuyan nan, gashi na yanka shi. Wannan wuyan ya fi shekara 2 hannu ina amfani da shi. To yanzu wuyan gefe zan yanka muku kamar yadda wata ya tambaya, amma ba yankawa zan yi ba, kawai zan zana ne. Yanzu misali da akwai buƙatan wuyan wanda fuska ɗin na haka, sai a lanƙwasa shi ya koma nan haka center. Idan ya koma nan sai a yi ƙyata nan tsakiya, a ɗan yi alama. Idan aka yi alamar sai a ɗebe faɗin wuya. Faɗin wuyan gabaki ɗayansa, shi wannan wuyan mai bawa ɗin gabaki ɗayansa zai kama inci 4. Ga inci 4 nan faɗinsa gaba ɗaya. Idan an ka buɗe sai ya koma inci 8. Idan an ka haɗa sai ya koma inci 8 da rabi. Yanzu ga shi na yi mana alama nan inda ya mishi alama, da yake ba shi zan yi ba. So to ga shi in buɗe haka. To sai a zo nan, nan inda an kai layin nan guda, wannan layin na Kun ga nan ƙeta, nan ƙeta, nan ƙeta, ƙeta uku kenan ko? Faɗin daga baki ɗaya inci 8. To sai a zo bakin nan wajen wannan ƙeta ta biyu, sai a auna kamar inci 6. Inci 6 a nan kenan, sai a zo a yi masa a ɗan yi alama haka. Idan aka yi alama, sai a zo da kamar rula ko wani abu haka dai, sai a zana. A yi layi guda center. Gashi nan layin guda. Shi kuma nan wagga ƙeta ita kuma sai a kuma a dawo bayan nan tsakiya, bayan nan farko gai an ɗebe inci 6 da rabi, sai a taho kuma tsakiya. Shi nan tsakiya sai a ɗebe inci 5 ko a ɗebe inci 5 da rabi nan tsakiya. Shi ma sai a zo a yi masa alama nan kamar haka. To sai shi kuma nan wajen wannan ƙeta ita kuma sai a zo a yi mata kamar a sata kamar inci 3, ita kuma nata inci 3. Shi ma nan inci 3. To kun ga wanga, kun ga nan sai a ɗan ja layi saboda shi ma nan a ja layi. Nan ma a zo a ja layi baki inci 3 ɗin da an ka ja layi. To kun ga yanzu ga nan ga matsayin layi guda, ga matsayin layi guda, ga matsayin layi guda. So yanzu ya za a yi? Kawai sai a zo a ja layi daga nan kamar haka. Yanzu shi kenan, kawai sai a zo a yanka. Amma na aza wanga ba shi zan mata ba. Kawai a zo a yanka haka, a zo a yanka, sai a yanke nan. Shi kenan an yanka wuya na gefe. To ni ba wannan zan yi ba. Ni wanda zan yi wannan wuya zan mata, wanga wuya. Wanga wuya an gane shi ga nan, an ga ba gefe biyu, gefe guda yake ko? To za ka zan yi. Yanzu shi idan za a yi ɗebe wannan wuyan, kawai za a mai a naɗa breast cup na tsakiya kamar haka. Sai a zo wannan wuyan da na yanka nan ne sama, nan ƙasa. Sai a zo a mishi kamar haka. Gashi. A yi kamar haka. Ko ga atamfa ko ga me za a yi. Sai a zo a sa biro ko alli ko wani abu dai mai hitowa haka. Sai a zana. A zana a fitar da waɗannan kwana-kwana ɗin. A fitar da su. Yanzu waɗannan kwana-kwana ɗin ga su na fissuwa. Yanzu na fissuwa kawai sai yanzu a zo ɗaya a yanka. A yanka kamar haka. So yanzu kun ga na yanka wuyan kenan ko? Yanzu ga shi na riga na yanka. Kun ga yanzu wannan yadda ake yanka shi wannan wuya kenan. Ga shi nan kun gani gefe guda ne. Amma da an aza sai zama gefe biyu. Yanzu ga shi dai na yanka wannan wuya. So yanzu kuma kun ga shi wannan ɗin, yanzu misali idan kun yanka kun ga ya daidai, to kuna iya ɗaukar wanga abin sai ku samu kwali mai ƙarfi wanda bai saurin lalacewa, ko gan stick ko plastic na flat ɗin maza, sai a aza sama, sai a zana, sai a yanka shi. Shi ne da an tashi amfani, da an tashi yanka irin wannan wuya, kawai za a aza ne kamar yadda an kai wancan, kawai za a aza ne sai a yanka. Shi kenan an gama. Yawwa, that's all. Yawwa. So yanzu zan haɗa shi wannan breast cup ɗin. Zan haɗa shi yanda zan muku bayani wanda yadda wajen haɗawa ɗin ma ana samun matsala. Idan ake kuma wajen haɗawa sai ya zama da guda ya sama guda ya ƙasa. Yanzu duk wanda zai haɗa breast cup, shi na da kyau wanga side ɗin ya kasance ƙasa, wannan ya kasance sama kamar haka. Kun ga wannan gashi ƙasa, wanga sama. Wajen haɗawa, wajen ɗinkawan sai a kula, kar a taka tela, kar a yi gudu, a je sannu sannu, sannan kar a dinga jan kowane, kar a dinga jan kowane. A tabbatar da cewa kowane ya bi daidai da daidai. Kuma wajen ɗinkawan kar a takura ma shi yadin, a bi shi yadda ba a ja ba.
Idan an ka zo haɗawa, an ka ga guda ya ɗan hito, guda bai hito ba, to da ya yi haka nan dole dole sai guda ya guda girma in dai ya yi haka nan. So sai a kula matuƙar cewa aka samu dun ku zo daidai nan wani bai wani tsawo ba. Misali a ce wanga ya tsaya daidai, kun ga wanga ya kawo cikin ya tsaya nan. Yanzu kuma sai in ta haɗa guda, shi guda kuma ya yi yawa, to bai ba kenan. Dole sai ya tsaya daidai wa daida. Yanzu kun ga shi, gashi na buɗe. To sai shi kuma gehen ga shi kuma ya haɗa shi. Yawwa. Tun da dai ƙasa ne fara haɗa wanga, ba zai yi in ce shi kuma wanga zan fara haɗa shi wai in ce wai daga sama ba haka. A'a, shi ma dole daga shi kuma haka za a yi, wanga gehen ya kasance ƙasa, wannan ya kasance sama, shi ma kar a ja. Shi zamana duk wajen haɗawansu, kar a je a ce wai a haɗa guda daga ƙasa, guda kuma daga sama. To kun gani da ai haka nan da ƙyat zai yi wahala ba a samu matsala wajen guda ba girma ba. Ba ƙananan ƙwararri ke iya haka nan, da isko cewa bai guda guda girma ba. Shi ma wannan kar a ja shi. A bi shi sannu a hankali. Breast cup ne, ba wani sauri wajen haɗa shi. Tunda ɗinkinsa ɗan guntu ne. So kun ga shi ma wannan gashi ya tsaya yadda wancan ya tsaya, ba tare da guda guda girma ba. Kun ga yanzu ina na buɗe, kun gani. Kun ga yanzu ba samu matsalar cewa wani ya hi wani ba. Ma'ana irin inda ake samun matsalar wani ya hi wani, ma'ana ƙila wanga shi ɗan yo nan, wanga shi ɗan yi nan, sai ya kasance haka. So idan dai Allah so idan aka yi haka, in Allah so ba za a samu wannan matsala ba. To bayan an yi haka, kawai sai a zo a take nan. Wasu na take guda biyu, a buɗe shi kamar haka, a take nan kenan. To amma ni take guda nake yi. Shi ma wurin takewan sai a bi a hankali, ana a ɗan jajja kansu yayin da shi takewan, wani takewan ma ana samun matsala, wani takewan ma ana iya samun matsala. A kila a ja guda ya ɗan yi tsawo a take shi. To da haka nan kuma shikenan, za a samu wancan matsala ta guda ya guda girma. So yanzu gashi na gama takewa ɗin. Ina fata kun gani, gashi na riga na haɗa ba tare da wani ya hi wani girma ba. Sannan wajen yin samun matsalar wani ya hi wani girma, ana samun matsala wajen sa breast pad. Akwai waɗanda ke sa breast pad mai ƙarfi wanda ake cewa padded. Shi na nan mai ƙarfi sosai a fa, shi da ƙarfi dai a kwali. Wasu kuma na amfani da gum stick. So waɗannan abubuwan gaskiya amfani da su idan ba ƙwararre ba, ana iya samun matsala ta guda ya guda girma, saboda ba lalle waɗannan kwanonin gum stick ɗin shi iya ba da dama ga wanda bai ƙware ba shi wannan abin. So idan za a dinga yin breast cup kai totally, ina ba da shawara a dinga amfani da breast pad irin wannan. Breast pad, kun ga nan dai, kaɗa ce, ga kaɗa mai taushi gada. Kun ga haka take. To akwai wani mai ƙarfin tsiya, akwai wani mai ƙarfi wanda ƙiƙiƙi yake. To sometimes gaskiya ana ke samun irin wannan matsala. To sai ku dinga amfani da breast pad, ga shi nan, wanga shine breast pad. So yanzu ga zan ɗinka ma wanga lining ɗinsa in sa masa. Amma ina ganin shi ga lining ɗin ba zan yi shi a bidiyo ba. Iya kawai dai idan yanzu zan sa stop sai in haɗa lining ɗin. Idan na zo wajen ɗinka wannan sai in sa cigaban bidiyo. Sa stop. So yanzu shi ma ga lining ɗin na riga na gama haɗa shi na shi wannan yadi. So yanzu shi kuma lining ɗinsa ya za a yi, kun ga haka kawai za a zo a aza, za a shi kuma haka. Sai a zo a ɗan take wajen ga a ɗan riƙe nan, ba wai saboda ka a zo haɗawa ya wuce. Kamar nan sai a ɗan take shi. So kun ga yanzu na take yanzu. Sai kawai yanzu in zo daga nan. Idan an zo wajen haɗa shi wannan, sai a maida tela ƙaramar lamba, ta koma inda female ce gare ka, ta koma kamar lamba 1.5.
Kuma kamar lamba 1.5 abin da shi kenan. Ana ɗinkawa ɗin ana setawa. Ka aje ta ɗinkawa kawai babu setawa. Za su samu matsala. Yanzu ga shi na gama ɗinka landed ɗin, kun gani? Kun ga ɗinka shi ko kun ga ta gaban shi, kun ga yadda yayi. Kawai yanzu sai a zo a ciccire, a ciccire, a yanke shi.
Salo.
Idan an gama sai a zo a ɗan yanka, a yanka kunonin. Kowace kwana a yanka ta. Sai kuma a kula kar a yanke ɗinkin. So yanzu ga shi kawai sai a zo a firgice, sai a kunna iron saboda a goge kwanta da kyau. Yanzu ga shi, yanzu iron kawai zan sa sai in goge ya kwanta. In Allah ya so zan tsayar da wannan bidiyo a nan, sai kuma lokaci na gaba. Kamar misali yanzu a ce na gama na goge. Idan za a yanka mashi kuma wuyan baya nasa. Yanzu misali, yanzu misali ga na baya ne shi kuma. Kun ga shi ga hannun ban yanka masa wuya ba. Kawai shi kuma yanzu haka kawai zan zo in yi masa. Sai in ɗauko shi wannan na gaban sai in aza. In aza shi in seta, sai in zo nan. Kun ga yanzu idan kun kula, shi wannan na gaba bai kai tsawon na baya ba. To kun ga dama na bayan nan 16 ne. To yanzu kuma na gaban gaba da dukkan 16 ne. So amma yanzu kuma gashi ya koma na gaba ga ya koma 15. Amma shi na baya har yanzu 16 ɗinsa. To sai a zo a yanke, sai ya koma daidai tsawon na gaba. Idan ya koma na gaba, sai a zo a fitar da wuya shi kuma na baya. To shi na baya already ba a masa komai, na baya kawai kamar a yi shi ko high neck ko a yi shi shomi. Gashi kamar haka. To gashi ni shomi ɗin masa. Ga wannan shine a baya, yanzu kawai zan masa landing a kewaye, shi kenan an gama da shi. Zan tsayar da wannan bidiyo a nan, Allah so sai an jima. Na gode ƙwarai. Sai kuma wani bidiyo tare da ku na gaba.